Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, yana muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin da zan koya mana shine zan nuna mana hanyar da aka buɗe iCloud. iCloud, kamar yadda ne muku bayani a darasi guda biyu da suka wuce a baya. iCloud amfaninsa a wayar iPhone shine tamkar Gmail ne a wayar Android. Idan kana so kai download na application daga Play Store a wayar Android, to dole sai kana da Gmail. Haka zalika idan kana so kai download na application a iPhone, dole sai kana da iCloud. Haka zalika akwai abubuwa da yawa kana so ka amfani da wayar iPhone sai kana da iCloud. To akwai waɗanda suke ganin cewa dole idan ka buɗe iCloud sai ka je banki sannan ka biya kuɗi an buɗe ma iCloud. Haka zalika akwai wanda suke ganin sai ka tashi ka je wani babban shago sannan za a buɗe ma iCloud. Kada ka damu, in dai kana tare da wannan YouTube channel ɗin, za ta share ma dukkanin kukanka, dukkan wani abu da ka san kana so ka sani a wayar iPhone ko wayar Android ko kuma kwamfuta baki ɗaya. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da mu, ina roƙon wanda bai mana subscribe ba ta da alamar subscribe, sannan kai mana liking, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, Instagram ne ko Twitter ko Facebook ko Telegram. Na gode. Da farko dai abin da zaka yi shine zaka shiga asalin inda farkon darasin da muka fara yi, shine idan kana so ka gane wayar da ka siyo akwai iCloud. Idan muka manta ba, a darasin da muka yi farko kenan akan wayar iPhone, shine aka shiga setting din. Bayan ka shiga setting din, za ga "Sign in to your iPhone". To bi ma'ana wannan wayar ba ta da iCloud. Ko abin da zaka yi, sai ka taba wajen. Kana taba, zai tambaye ka akan cewa ka sa iCloud. To amma kai baka da iCloud, kana so ka kirkira ne. To abin da zaka yi kawai, na ka taba "Don't have an Apple or ID or forget it". Kawai sai ka taba nan rubutun nan kenan, "Don't have an Apple ID or forget it" ɗin nan. Kana taba, zai tambaye ka shin ka manta iCloud ɗinka ne kuma kana so ka kirkiri sabo. Rubutun farko shine "Create Apple ID" ɗin nan, sai ka taba. Kana taba, amma ka tabbatar da cewa ka kunna data wayarka. Kana taba, zai nuno mana. To anan zai tambaye ka ka sa sunanka da sunan mahaifi da kuma kwanan shekarar da aka haife ka. To misali kawai sai ka sa sunan, misali Muhammad. Bayan ka sa sunan, sai ka sa sunan mahaifi, misali Ahmad. Bayan ka sa a nan a ƙasa, sai ka sa date of birth ɗinka, lokacin da aka haife ka kenan. To sai ka taba. Kana taba, zai nuno ma nan. To abin da zaka shine zaka saita kwanan watan ka da kuma shekarar da aka haife ka da kuma ranar da aka haife ka, kamar yadda kuke gani. Misali an haife ni 1998 aka haife ni. Haka zalika an haife ni January, sannan kuma 1 ga watan January. Bari in nemo 1 ga watan January. To bayan ka saita kwanan watan da aka haife ka, sai ka taba next. A sama za ka linka lura da rubutun sama gefe da gefe, akwai cancel sannan kuma akwai next. To sai ka taba next ɗin nan. Kana taba next, sai ka jira, shi ma nan zai buɗe ma da ka. Bayan ya buɗe ma, zai tambaye ka akan cewa ka sa Gmail ɗinka. Shi yana amfani da Gmail ne. Idan kuma kana da iCloud, shi ma nan sai ka taba iCloud ɗin. To abin da za ka yi shine sai ka sa Gmail ɗinka misali. Bayan ka sa Gmail ɗinka kamar yadda kuke gani a nan, sai ka taɓa next ɗin. Kana taɓa next, shi ma nan sai ka jira zai buɗe. Bayan ya buɗe, sai ka ƙirƙiri password ɗin da zaka sa wannan iCloud ɗin naka wanda zaka yi amfani da shi a wayar iPhone ɗinka. Amma abin da zaka yi shine dole zaka yi amfani da suna, amma rubutun a cikin suna ɗin ya zama na farkon suna akwai a cikin rubutun akwai capital letter, shine babban baki. Misali CUD, to S ɗin ko in ce sa ɗin farko ka yi ta babba, sannan sauran duk abin da aka rubuta sai ka rubuta da ƙananan baki. Abin da zaka yi shine misali zan sa password ɗina, misali Ahmad, tunda wancan na amfani da sunan Muhammad Ahmad, to Ahmad KK misali, ko kuma Ahmad 23. To abin da zaka yi, sai ka sa A ɗin babba kamar yadda kuke gani, sai ka sa Ahmad KK 23. Bayan ka rubuta, nan ma ƙasa ka maimaita password ɗin da ka sa, misali Ahmad KK 23. A ɗin ko kuma dukkanin wani harafi za ka rubuta ya zama na ɗaya babba ne. Amma saboda kada ka manta, ka fara sa Farkon rubutun, misali Ahmad ɗin, ko kuma in sunanka Kabiru, Kabiru kaɗin babba, dole ya zama na wannan password ɗin. Idan baka sa wannan password ɗin ba, ba su karɓi wannan password ɗin ba. To abin da aka yi shi ma nan, bayan ka sa, sai ka sa next ɗin nan. Kana taɓa next, shi ma nan sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, kamar yadda kuke gani, zai tambaye ka idan a wayar ka ne, zai ce shin zai faɗa ma number wayar da take a cikin wannan wayar. So idan ita ce zaka yi amfani da ita a nan, kawai zaka taɓa continue. Idan kuma ba ita bace, zaka taɓa use a different number ɗin nan, rubutun ƙasa. To misali za mu yi amfani da wannan number wayar kenan. To abin da aka kawai sai ka taɓa continue ɗin nan. Kana taɓa continue, shi ma nan sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, zai kawo ka nan. To nan za ga dukkan wani bayanai ne akan iCloud din. To mafi yawanci mu 'yan Najeriya ba mu fiye karanta irin wannan abu ba, kawai da mun ga agree kawai agree ko okay okay. To kawai a nan gefe a ƙasa za ga agree, kawai sai ka taɓa agree din. Kana taɓa, zai ƙara tambayar ka, shi ma nan sai ka taɓa agree din. Kana taɓa agree, shi ma nan sai ka jira zai buɗe ma da kansa. Bayan ya buɗe ma nan, za ga yana sign into iCloud ɗin nan. To sai ka jira ya gama. Dukkan wani abu da ya ga nuno yana signing, ka jira ya gama. Amma ka tabbatar a lokacin kana network, sannan kuma kana data da yawa, shi ne aka amfani da shi shaf shaf ka buɗe iCloud din. Kuma sannan dukkan wanda yake amfani da wayar iPhone, shi ma nan zaka iya buɗe masa wannan iCloud din ba tare da ka je wani babban banki ba, ko kuma ba tare da ka je wani babban shago ba ko wata babban kasuwa, ko kuma ba tare tun daga kana Niger ka taso Kano ka zo waje nan buɗe ma iCloud ba. To a gida ka iya buɗe iCloud din wayar iPhone kamar da kuke gani. To yanzu mu jira ya gama wannan sign in. Yana gama za mu ci gaba. Bayan ya buɗe ma, zai tambaye ka akan cewa ka sa password din wannan wayar. Idan wayar ka ce, ka san password din. Idan kuma ba taka bace, sai ka tambayi wanda kake buɗe cloud din a cikin wayarsa akan cewa sa password ɗinsa. To sai ka sa password din. Bayan ka sa password din, shi ma nan za ga yana searching, shi ma nan sai ka jira ya gama. Da kuke gani nan, za ga yana verifying. To sai ka jira, shi ma a nan za ga yana verify a sama kenan, sai ka jira ya gama. Dukkan wani abu da ya nuno ma, sai ka jira da kansa sai ya gama, ya baka dama akan cewa ka taba next ko kuma ka taba wani wajen. To a nan shi ma nan za mu ƙara tsayawa ya gama verifying din. So bayan ya nuno ma, kamar yadda kuke gani a cikin rubutun nan, za ga verifying email address, bi ma'ana Gmail din da ka buɗe ɗin nan, akan cewa ka tabbatar da cewa da shi aka amfani da shi a cikin wayar. Kamar yadda kuke gani, shikenan, ka riga ka buɗe iCloud ta wannan hanya. Ka riga ka buɗe iCloud, amma kuma akwai waɗansu abubuwa irin su Apple ID wanda aka yi download din shi a cikin App Store. To abin da za ka yi kawai shine sai ka shiga cikin App Store. App Store shine ga alama A babba a cikin icon din application din cikin iPhone din. To sai ka buɗe. Bayan ka buɗe a nan, sai ka searching din wani application. Sannan kuma ma ko da ma misali baka searching ba, kamar da kuke gani, za ga ya nuno ma nan, sai ka taba continue ɗin nan. Kana taba continue a nan, sai ka gwada downloading din wannan application guda ɗaya. Misali za mu gwada downloading din wannan application din. Kana taba, kamar da kuke gani, sai ka taba install ɗin nan. Kana taba install, zai tambaye ka kan cewa ka sa password din wannan iCloud din naka. Idan ba ku manta ba, mun sa Ahmad KK23. To shi ma nan sai ka sa password din. Bayan nan sai ka taba sign in. Sign in, shikenan, za ga ya fara downloading, amma kuma za ga ya nuno ma "This Apple ID has not yet been used in the iTunes Store." To abin da aka yi, sai ka taba review ɗin nan. Kana taba review, zai ƙara buɗe ma wani wajen daban. To a nan sai ka jira ya gama. Kamar yadda kuke gani a nan, zai nuno ma nan bayan ya gama kenan. To a nan za ga agree to term and the condition ɗin nan, sai ka kunna wajen nan. Bayan nan, idan misali a Najeriya kake, za ga nan ya faɗa ma location ɗin da kake. Amma idan a Niger kake, shi ma nan zai nuna ma. Amma idan misali kana Niger ko Libya, kana so ka amfani da Najeriya, shi ma a nan sai ka shiga, sai ka canza location da inda aka rubuta Najeriya ɗin nan. Bayan nan sai ka rubuta, sai ka taba next ɗin nan a sama kenan. Kamar yadda ne muku bayani, za ka la'akari da rubutun sama gefe da gefe, akwai cancel, akwai next. Bayan nan zai nuno ma nan. Abinda za ka yi a nan, za ka cike wajen nan. Ya nuno ma nan, kamar yadda kuke gani a nan, zaka zo ka cike wajen nan. Misali straight zaka sa layin ku, zaka sa garin ku da ƙasar ku. So misali a nan zaka sa, misali ina Rijiyar Lemo ne, city ko town, misali Kano.
County shi ma nan misali zai zaɓa a ina kake, shi ma nan sai zai nuno ma garuruwan ko state state ɗin da kake. Misali za mu nemo Kano kenan, tunda Kano muke. In kai ma kana wata state daban ko wata ƙasa, a nan zai tambaye ka sai ka sa. Bayan nan za ga passcode. Passcode, kamar yadda kowa sani, passcode shine idan baka san passcode ɗin unguwarku ba ko baka san passcode ɗin garinku ba, za ka shiga Google. Kana shiga Google za ka yi searching ɗin misali Rijiyar Lemo zip ko Rijiyar Lemo passcode, ko kuma idan local government ne za ka iya sa misali Kano Municipal zip, ko kuma idan kana wani ƙauye, ko kowane ƙauye yana da zip. To kawai kana searching ɗin zaka sun baka zip ɗin, ko in ce zaka sun baka nambobin. To sai ka copy ɗin wannan postcode ɗin, sai ka zo ka sa a wajen nan sa postcode ɗin. Misali ni na riga na san postcode ɗin unguwarmu, to zan sa. Bayan ka sa anan za ga sun ce ka sa postcode number wayarka, to sai ka sa number wayarka. Bayan ka sa number wayarka anan sai ka taba next kenan. Taba next, kamar yadda kuke gani zai nuno ma Apple ID complete. To anan kawai sai ka taba continue. Kana taba continue shikenan ka riga ka buɗe iCloud, sannan kuma ka riga ka buɗe Apple ID. Zaka iya ɗauko application kowane kala a wayar iPhone ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma dukkan wanda yake da wayar iPhone zaka iya buɗe masa ba tare da ya yi tunanin ya je wani gari ko kuma ya je wani babban banki ko wani babban shago ba an buɗe masa. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Na gode.